Wato tabbatar da cewa abubuwan da muka gabata a gaban wannan majalisa mai albarka da irin kuɗaɗen da za mu kashe, kuɗaɗe ne wanda za mu kashe su ta hanyoyi masu kyau, musamman akan abubuwa wanda suka shafi inganta rayuwar al'umma, musamman wato tallafawa mutane maza da mata, manya da ƙanana, da kuma hanyoyi da za mu bi mu sake inganta hanyoyin tattalin arzikin wato wannan jiha tamu. Kamar yadda aka faɗa, mun ba da wato ƙiyasi na wato kuɗaɗe fiye da naira biliyan 549, wanda in Allah da wannan idan al'ummar majalisa suka yardar mana, shi za mu yi amfani da shi. Kuma kamar yadda aka sani, ko a wannan shekarar mun ware mafi wato kaso mafi tsoka ga harka da ta shafi harkar ilimi. Wannan karan ma in Allah da shekara mai zuwa mun ƙara ma akan abin da muke na wannan shekara, domin ilimi shi muka ba wa mafi wato muhimmanci, kuma za mu kashe fiye da kaso 31% na kuɗinmu a kansa. Sai kuma harka da ta shafi kiwon lafiya da sauran. Da haka in Allah ya yarda shi kwamishinan wanda yake lura da harkokin tsare-tsare da kuma kasafi zai muku bayani yadda muka yi.
Me saƙonka ga al'ummar jihar Kano?
Saƙonmu shine kamar yadda na faɗa, na daidai muna gode musu bisa irin abubuwa da suke yi nuna mana ƙauna da kuma ba mu goyon baya. Na biyu, muna kira gare su da su ci gaba da wato yin ƙoƙari da addu'a a yanda ake ta addu'o'i. Allah ya Ubangiji ya sa wannan jiha tamu ta zauna lafiya, Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Kuma na biyu, su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa sun lura da 'ya'yansu, musamman yara wanda suke ƙanana ba su kai ga shekarun balaga ba, inda yake za su lura da tarbiyyarsu da kuma karatunsu yadda ya kamata, su tabbatar suna zuwa makaranta suna dawowa, kuma ana ba su tarbiyya, ana lura da su, kuma duk abin da za su tabbatar da cewa suna ɗaukar nauyin 'ya'yansu yadda ya kamata su yi haka. Kuma a yi ƙoƙari a haɗa kai yadda yake al'umma gaba ɗaya za mu ji daɗin rayuwa.